Ga labarai guda bakwai da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokaci. Labari na farko, Frenkie de Jong ya dawo cikin ƙoshin lafiya yayin da sabunta kwantaraginsa ke ƙara gabatowa. Barca ta kusa kammala sabon yarjejeniya da ɗan wasan. A shekararsa ta 28 a duniya, ya dawo cikin mafi kyawun yanayi kuma Hansi Flick na amincewa da shi a muhimman wasanni. Raunukan ɗan wasan tuni suka zama tarihi yayin da Ronald Koeman yanzu yake dogaro da shi a tawagar ƙasar Holland, kamar yadda aka gani a wasannin Netherlands da Finland da kuma Malta, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na biyu, Barca na shirin tsawaita kwantaragin Pablo Torre har zuwa bayan shekarar 2026, sannan Barca za ta ba da shi aro ko ta sayar da shi tare da sharuɗɗan dawowa da shi. Tattaunawa na ci gaba da gudana yayin da Pablo Torre yake son zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma duk da haka, Hansi Flick da ƙungiyarsa suna ba da shawarar ya tafi aro domin samun ƙarin mintuna. Ƙungiyar na da cikakken amincewa da baiwarsa, amma yana bayan Dani Olmo, Fermin Lopez da Pedri a fagen zaɓin farko na 'yan wasan Barcelona, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na uku, Flick na fuskantar cunkoson 'yan wasa a tsakiyar filinsa. A yanzu 'yan wasa bakwai ne ke fafatawa don samun gurabe guda uku a tsakiyar Barcelona. Pedri, Frenkie de Jong, Gavi, Fermin Lopez, Olmo, Marc Bernal, Casado dukansu suna ƙoƙarin rububin samun gurbuna guda uku ne a tsakiyar Barcelona. Saboda haka raba mintuna tsakanin 'yan wasan zai zama babban ƙalubale ga Hansi Flick, kamar yadda Diario AS ta rawaito. Amma a ganin ku, suwaye da waye suka cancanci buga wurin? A labari na huɗu, ana sa ran Marc Bernal zai dawo don fara ɗaukar horo na kakar wasa a farkon watan Yulin nan mai zuwa, wato kwanaki 15 kafin fara atisayen shiga sabuwar kakar wasa a hukumance. An shirya hakan ne domin ya dawo cikin cikakken ƙoshin lafiya kuma ya shirya da daidaito gami da ba da amanna da tsarin Hansi Flick nan take ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda SER suka rawaito. A labari na biyar, Ibrahim Diarra zai halarci wasannin shirye-shiryen shiga sabuwar kakar wasa ta 2025 da 2026 a ƙarƙashin Hansi Flick. Shi dai Ibrahim Diarra ɗan ƙasar Afirka ne kuma ya lashe kofuna guda uku a ƙaramar ƙungiyar Barca a cikin wasannin da ya buga a kakar wasan da ta wuce, ciki kuwa har da La Liga, Copa del Rey da Champions League na matasa 'yan ƙasa da shekaru 21. Ɗan wasan kaftin ɗin ƙasar Mali ɗan baiwa ne kuma wani babban dama ce gare shi domin nuna kansa tare da nuna ƙwarewarsa tare da fatan shiga babbar ƙungiyar Barcelona, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na shida, Barcelona sun buɗe yiwuwar sayar da Gerard Martins, wato gwarzo kataki mai ban mamaki. Amma fa ba za su matsa masa ba akan dole sai ya tashi. Idan Gerard Martins ya zaɓi barin Barcelona, Barca za ta tunkari Grimaldo mai farashi euro miliyan 15 ko kuma ɗan wasa João Henrique a matsayin wanda ka iya maye gurbinsa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na bakwai, Nico Williams na neman albashi na euro miliyan 20 lakadan ba ajalan ba. Bugu da ƙari ga kuma sharaɗin sakinsa na euro miliyan 60 zuwa euro miliyan 65. A yanzu magana mai ƙwari a kansa shine Bayern Munich na nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan, amma ba a cimma yarjejeniya ba tukuna. Tuni wasu majiyoyi suka ce wakilin ɗan wasan ya tattauna da Bayern Munich kuma ɗan wasan bai rufe ƙofar komawa can ba, kamar yadda Sky Sports Germany ta rawaito. 'Yan amana, a cikin labaran nan wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta